A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, yayin da ake bankwana da shekarar 2021, mun ji ta bakin wasu 'yan Najeriya da Nijar a game da ƙudurin da suke son ganin an cimmawa a shekarar 2022. Yayin da wannan shekara ta 2021 ta ƙare, mun yi waiwaye kan matsalar satar mutane domin kuɗin fansa da kuma yadda al'ummomi ke ɗaukan makamai domin kare kansu a Najeriya. Mun kuma duba yadda hukumomi a yankin Tilaberi na jamhuriyar Nijar suka ɗage dokar hana amfani da babura a shekarar 2021 bayan hani na shekaru 4. Kazalika mun yi waiwaye ga labarin wani yaro ɗan shekara 15 wanda Allah ya hore wa baiwar zane-zane a Kano. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan mun same ku lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin gabatar muku da wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Za mu buɗe shirin ne daga Najeriya, inda yayin da ake bankwana da shekarar 2021, wasu 'yan ƙasar sun shaida wa Muryar Amurka ƙudurorin da suke son ganin an cimmawa a ƙasar. Shekarar 2021 dai ta zo da ƙalubale iri-iri, kama daga rashin tsaro da ƙuncin tattalin arziki da sauransu. Ga rahoton Murtala Faruk Sanyinna.
Maganar harkar tsaro gaskiya ya ɗau hankalin mutane sosai, saboda yadda abubuwa suka faruwa ko kuma suke faruwa. Abubuwa ne wanda za ka same su kashi-kashi. A arewa muna da matsaloli na 'yan bindiga, muna da matsaloli na 'yan Boko Haram. A kudu akwai matsaloli na 'yan IPOB, akwai matsaloli na 'yan masu harkar mai.
Da alama sha'anin taɓarɓarewar tsaro shine babban abin da ya fi jan hankalin 'yan Najeriya a shekara mai ban kwana ta 2021.
Ba za mu manta wato fyaɗe, kisan gilla, sace mutane, tsadar rayuwa, ƙona gonaki da kashe 'yan arewa da aka yi a kudu ba.
Wannan lamari, in ji masu fashin baki, ya yi ƙoƙarin sauya tunanin 'yan ƙasar da dama.
Gazawa da yawanci 'yan Najeriya suke ganin cewa wannan gwamnati ta yi ba a ta fannin tsaro, ta yadda har masu adawa da ita da ma masu goyon bayanta da dama suka dawo daga rakiyarta ko kuma suka yi ta ƙorafi da nuna gazawarta saboda lalacewa da abubuwa suka yi.
To sai dai hakan bai hana 'yan Najeriya bayyana fatansu ba a sabuwar shekara ta 2022 mai kamawa, musamman kasancewar ta jajiberin gudanar da babban zaɓen ƙasar na shekara ta 2023.
Shine cewa za a yi zaɓukan fidda gwani a dukkan jam'iyyun nan a wanye lami lafiya. Wannan shine babban al'amari wanda zai faru a shekara mai kamawa.
Wasu kuma sun mai da hankali ne kan sha'anin tsaro da kuma tattalin arziki.
Matsalar tsaron a ce yau ta kau, a ce Allah ya taimake mu, Allah ya shiga cikin al'amuran wannan harkar ta tsaro an shawo kanta. Sannan na biyu, hauhawar farashin da ake ciki a Najeriya, shi ma a ce yau Ubangiji Allah ya shiga cikin al'amuran, Allah sai ta al'amuran, talaka ya samu sauƙi a cikin wannan da muke ciki.
Su sassauta wa bayin Allah, saboda muna jin labarin cewa wai amma shekarar da za mu shiga za a ƙara kuɗin mai. A gaskiya wannan zai jefa mutane cikin mawuyacin hali. Idan da hali su dubi yanayin da rayuwa take ciki a yanzu haka da muke magana, akwai mutane da yawa da ba sa iya samun abin da za su ci. To balle an ƙara kuɗin man nan, ya ilahi ina talaka zai saka kanshi.
Haka su ma hukumomi sun bayyana ƙudurinsu na kawo sauyi a sabuwar shekarar.
Ko a kasafin kuɗin nan da aka kaddamar a jiya na tiriliyan kusan 17, kusan kaso mai yawa cikin wannan kuɗin akan sha'anin tsaro ya tafi. Shugaban ƙasa yana nasa ya daɗa jajircewa. Al'umma da mu 'yan majalisa mu ma mu yi aikin mu, mu daɗa jajircewa. Da aka taso ana ta addu'a, ana alƙunutu, ba a ga canji ba, ga Turji ya fara neman sulhu. Muna tabbatarwa da al'umma wannan al'amari da ikon Allah da girman Allah kafin Muhammadu Buhari ya gama mulki sai ya zama tarihi a tarihin Najeriya da ikon Allah da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Tamkar shekarun da suka gabace ta, shekara ta 2021 ta zo ta wuce, haka kuma ta bar nata tarihi da darussa da ma ababen koyi a zukatan jama'a. Murtala Faruk Sanyinna, Taskar VOA a Abuja, Najeriya.
A jamhuriyar Nijar ma shekarar 2021 cike take da ƙalubale ga 'yan ƙasar da dama.
Mazauna ƙasar da dama ɗin suna da kyakkyawan fata a game da yadda shekarar 2022 za ta kasance. Ga rahoton Yusuf Abdullahi daga Niamey.
Matsalar tsaro da tattalin arziki da ƙarancin abinci da kuma kiwon lafiya su ne muhimman abubuwan da suka ɗauki hankulan mazauna birnin Yamai na jamhuriyar Nijar a cikin jerin abubuwan da suka faru a shekarar 2021.
Abubuwa da yawa sun wakana a cikin ƙasashenmu na nan Afirka. Don saboda an kai lissahi, idan muka ɗauko muka hanga muka shahi abin da ya shahi tsaro, sai mu ce a yau ba ƙasar da bata girgiza ba ko bata raunana ba ko kuma bata ji wahala ba da abubuwan da suke wakana abin da ya shahi tsaron.
Yanayin tsaro, na ji fara'a wuri guda, mutanen garin Barwa yanda kawai aka ɗauka musu alkawali an maida su. Jihar Diffa yanzu ta fara samun kwanciyar hankali. Da jihar Anzuru ta Tilaberi kenan. An ɗauki mutane sun kwashi kayan sun komo Tilaberi, gwamnati ta ɗauki doka ta maida su kuma gidansu, wannan na gamsu da shi. Amma abin da ke ci mun tuwo a ƙwarya har yanzu shine shi wannan tashin hankali ke da kwai cikin yankin Sahel.
Lalle shekara da ta gabata za mu ce an yi ta cikin abubuwa biyu. Na farko dai wannan annoba da ta zama ruwan dare gama duniya ta sa mutane sun shiga cikin talauci, halin ƙaƙanikayi. Komi ya tsaya, komi ya tsaida. Matasa yanzu ga sunan sun yi komi yawa saboda kashi 100 cikin al'ummar ƙasar Nijar matasa su ne kashi 70. Kuma matasan nan ba su samu aikin yi ba.
Kuma an samu matsaloli bisa kan wajen fari da rashin da ƙaramcin ruwa, kuma har yau da zuwa ƙarshe ƙarshe kuma hwara wuri da yawa ta yi ɓanna.
Mazauna birnin na Yamai sun kuma yi fatan samun sauye-sauye a fannoni da dama a wannan sabuwar shekara ta 2022.
Wannan sabuwar shekara za ta sake mu da sabon alƙibla da kuma sabuwar rayuwa da sabon tattalin arziki da duk wanda abubuwan da muka rasa mu same shi a cikin sabbin shekarun suka zo, da kuma muna jaje da wannan mutane wanda suka rasa nasu da kuma wanda suke cikin mugun tsanani. Allah ka mu canza rayuwa, ɗauka da wadata.
Fata da dai muke yi, lahiya, kwanciyar hankali ta komo cikin yankinmu na Sahel da Niger da Afirka duka.
Cikin gwamnati mata shidda ne aka sa. To matan nan shidda muna so su san da muna biyan su sau da ƙawa. Kar su yi mana irin waɗanda suka yi da farko, su san da matan Nijar kaf ga baki ɗaya bisa kansu ne. Kuma sun san matsalolin mata daga biyu zuwa uku ne. Na farko matan ƙauye suna so inda ke da hanya a gyara musu hanya. Inda ba yiwuwa a yi hanya a yi jan gargari. Suna so a kai musu mashin ɗin niƙa da na sirhe saboda su rabu da daka da hannu. Suna so a yi musu forage saboda yanzu ba a zamanin rijiya. Sannan gidan likitoci da aka buɗe akwai malamai likitoci, akai magunguna. In aka ma mutanen ƙauye, aka ma matan ƙauye, buƙata ya biya.
Allah Ubangiji Allah ya sauka mana damuna mai albarka, shi ba mu shekara mai albarka, shi ba mu kwanciyar hankali cikin ƙasar ga tamu ta Nijar. Kuma Ubangiji Allah ya ruha muna asiri.
Yusuf Abdullahi, taskar VOA daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
A cikin shekarar 2021, matsalar satar mutane domin kuɗin fansa ta tsananta a wasu sassan Najeriya, lamarin da ya sa al'ummomi suka fara ɗaukan makamai domin kare kansu, saboda suna ganin gwamnati ta gaza. Mun yi waiwaye ga ɗaya daga cikin rahotannin da muka kawo muku akan wannan lamari. Ga Haruna Shehu Mararrabar Jos ɗauke da rahoton.
Awwal kenan lokacin da yake duba lafiyar bindigogin shi gabanin fita fatirin da daddare. Wani aiki da shi da wasu matasa suka shafe watanni suna yi. Suna daga cikin matasa 'yan sa kai da suke fita fatirin domin kare al'ummominsu daga hare-haren 'yan bindiga waɗanda suke bin mutane gida-gida suna sace su da sunan garkuwa domin kuɗin fansa. Ba za mu bayyana sunayensu na gaskiya ba saboda dalilai na tsaro.
Abin da ya sa na mallaki bindiga saboda in kare kaina da al'ummar unguwata, sakamakon gwamnati ta gaza ba ta iya mana abin da ya kamata.
Aliyu, wanda yake jagorantar matasa fatirin a wannan daren, ya ce ba su da zaɓi da ya wuce ɗaukan makami.
Aiki ne namu wanda ya zama mana dole mu fito mu yi shi. Domin aiki ne wanda ya shafi tsaron rayukanmu da na iyalanmu, tun daga kan abin da ya shafi ɓarayin shanu ya dawo kan 'yan kidnapping. Wannan shine babban matsalan da ya fitine mu a wannan area.
Jihar Kaduna ta kasance ɗaya daga cikin wuraren da aka fi fama da matsalar garkuwa da mutane a Najeriya. A 2020, kimanin mutane 2,000 ne aka yi garkuwa da su a jihar, a cewar gwamnati. Kimanin wasu 937 ne suka mutu a hare-haren 'yan bindiga a jihar. Nasiru Sani yana da ra'ayin goyon bayan matasa masu kare al'ummominsu bayan masu garkuwa da mutane sun kai mishi hari a gidan shi.
Kawai ni da iya abin da na sani, ina cikin ɗaki sai na ji motsi wajen misalin 12:20 ne, sai na ji motsi. To motsin ne tunanin kamar ba wani abu ne, sai na kasa kunne, na ji motsin yayi yawa. Sai na leƙo, ina leƙowa kawai sai na ga mutane da bindigogi a cikin gidana su shida.
An yi wa Nasiru magani a wani asibiti a Kaduna bayan maharan sun mashi harbi kimanin biyar a jiki. Yayin da ake mishi magani a asibitin, yana kuma fafutukar ceto matar shi mai juna biyu da 'yan bindigar suka tafi da ita.
Sun tafi da iyalina tabbas. Sun nemi a ba su kuɗi. An ba su kuma wanda ya kai kuɗin sun riƙe, sun ce wai sai an ƙara musu kuɗi.
Daga baya 'yan bindigar sun sako matar Nasiru, ta kuma haifi ɗa namiji. Sai dai a wasu lokutan idan mutanen gari suka shiga kare al'ummominsu ta wannan hanya, ana cin karo da wasu matsaloli. Misali, a yankin Birnin Gwari na jihar Kaduna, mahara sun kashe 'yan sa kai huɗu a watan Mayu. Sannan a jihar Niger, 'yan sa kai 30 ne mahara suka kashe a tashi guda a watan Yuni. Matasa da ke fatirin domin kare al'ummominsu sun ce a wasu lokutan suna samun makamansu ne ta bayan gida, saboda dokar hana mutane mallakar bindiga ba bisa ka'ida ba a ƙasar. To sai dai a wasu lokutan ana samun matsaloli da bindigogin. Jafar ya samu rauni a hannun shi lokacin da bindigar shi ta tashi bisa kuskure.
Alhamdulillah, gara da ma hakan ta faru da ni, misali na samu wannan ɗin da a ce ina gida ne aka zo aka ɗauke ni. Dan da a ce an zo ɗauke ni a gida ne, to ba duk ba wannan shi za a riga faɗi ba.
A watan Agusta, gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya yi kira ga mutanen gari da su ɗauki makamai domin kare kansu daga mahara. Sai dai Kabir Adamu, masanin harkokin tsaro a Najeriya, ya ce barin fararen hula su mallaki makamai yana ƙara munin lamarin.
Hatsarin wannan mallakan makaman shine na farko dai ba zai taimaka ma yunƙurin da gwamnati take ba don ta kawo ƙarshen irin wayannan faɗace-faɗacen. Duk lokacin da ake da makaman aka kai hari, to ɗayan ɓangaren ma za su ce za su ɗau fansa ko wani hari na ramuwar gayya.
A wasu wuraren kuma ana zargin 'yan sa kai masu ɗauke da makamai da wuce gona da iri. A jihar Niger, akalla Fulani 86 ne ƙungiyar Miyetti Allah ta ce 'yan sa kai sun kashe a watanni 4 na farko na wannan shekarar. Haka zalika ana samun irin waɗannan matsaloli a wasu wuraren. Gwamnatin jihar Kaduna dai ta ce mallakar bindiga ba bisa ƙa'ida ba da mutanen gari ke yi ya saɓa wa doka.
Ba a yarda mutum ya mallaki makamai ba ba bisa ka'ida ba. Shi yasa ma wasu wadda idan suna ganin cewa rayuwarsu tana cikin barazana sai sun samu lasisi, sai ma an ƙirga musu alshashi. To abin da muke ƙoƙari shine ya zama wajibi al'ummomi duk wani wanda ba a yarda da shi ba a sanar da jami'an tsaro. Nan take insha Allahu za a ɗau mataki. Mu nan a jihar Kaduna ma akwai sashi na musamman wanda ana aikin awa 24, wadda ga zarar in ka bugo waya ka sanar da jami'an tsaro ga wani matsala, insha Allahu za a ɗau mataki.
To sai dai mutanen gari da dama da ba su da tabbas akan ko jami'an tsaro za su kai musu ɗauki a lokacin da suke buƙata, sun fi karkata ne ga batun kare kansu akan su bi doka. Haruna Shehu Mararraban Jos, taskar VOA daga Kaduna a Najeriya.
Sakamakon matsalar tsaro da ake fama da ita a Najeriya, a farkon shekarar 2021, ƙwararru da masu fashin baƙi suka nuna fargaba ƙasar za ta iya fuskantar matsalar ƙarancin abinci a yayin da ayyukan 'yan bindiga suke ƙara ta'azzara a jihohin arewacin ƙasar da mafi akasari suke samar da abinci ga ɗaukacin 'yan ƙasar suke dogaro gare shi. Ga rahoton da Murtala Faruk Sanyinna ya haɗa mana akan wannan batu.
Mafi akasarin kayan abinci da ake dogaro da su a faɗin Najeriya ana noma su ne a jihohin arewacin ƙasar. To sai dai ƙididdiga da binciken masana sun bayyana cewa sha'anin aikin gona a yankin na arewa ya ja baya sosai a 'yan shekarun baya-bayan nan, sakamakon ayyukan 'yan bindiga, musamman 'yan ƙungiyar Boko Haram a arewa maso gabas da kuma 'yan bindigar daji a arewa maso yamma.
An bar noma ta dole saboda mutum rayuwa ita ka noma, ita kuma ka neman dukiya. To a ɗauki mutum a gonar shi yana noma, yana neman halaliyar shi, a zo ana cinikin shi, a yi cinikin da gonar da gidan shi da duk abin da ya tara, shi bai taɓa maganin irin wannan kuɗin ba ko a mafalki. A ce sai ya biya su sannan a sako shi. Wannan ba ƙaramar matsala ba ce.
Ko baya ga kai hare-hare da kisan jama'a a cikin gidajensu da kuma satar dabbobi da mutane domin karɓar maƙudan kuɗaɗe a matsayin fansa, 'yan bindigar sun kuma mamaye gonakin noma da dama inda suka hana aikin gona, a yayin da kuma suke kai farmaki har a gonaki suna kisan manoma da kuma sace waɗansu.
Wannan matsala fa ya dawo mana, ko noman ba a yin ta. 'Yan ta'addan nan ba su bari a je gonan. In ma ka samu ka je kai, ba su bari ka girbe sai ka biya su. Wato na gaya ma Murtala, abubuwan sun yawa, manyanmu sun yi magana har abin da ya kasance har sarkin musulmi ya fito ya yi magana ya ce muna fa cikin takai abin nan sosai, kunci sosai.
Tuni dai da aka soma fuskantar matsalar ƙarancin abinci ba a yankin na arewa kaɗai ba, har ma a faɗin ƙasar baki ɗaya.
Duk kayan noma ya kara kuɗi, kowa sun fara jin zafi abun da ya sa mun fara roko wanda abun yana hannunsu su daina, saboda ga mu mun fito da COVID, yunwa ma ya fi COVID zafi, kuma inda an hada COVID da yunwa kowa ya mutu kenan.
Masu fashin baki dai na ganin ƙasar na kan turbar karyewa idan ba a ɗauki mataki ba.
Mutan arewa sana'o'in nan guda biyu ba su da sana'o'i sama da wayannan, noma da kiwo. To an ce ana rigima da makiyayi da manomi, manomi bai sai je gona ya kiwo ba, shi kuma makiyayin an sace mar dabbobinsa. Kaga an karya muku tattalin arziki kenan. Shine makami na farko da za a yi in ana so a ruguza al'umma ko a maida al'umma baya.
To ko waɗanne irin matakai ne ya kamata a ɗauka domin tunkarar wannan matsala?
Gwamnati ta mai da hankali wajen babban ulmul aba'isan abin da ke damu mutane, sha'anin tsaro.
Kuma zaman lafiya shine ya kamata a ce mun dan gabatar suwa, amma sai kasance waɗansu kulli waɗansu walwala. Daga haka dai ni abin zan ce dai Allah ya tabbatar mun da alheri.
Murtala Faruk Sanyin na taskar VOA a Abuja, Najeriya.
A cikin shekarar da ke karewa ne muka kawo muku rahotanni a game da yadda farashin gas na girki ya yi tashin goron zabi a Najeriya. Ɗaya daga cikin rahotannin shine na Ilyasu Kasimu daga Jos, wanda ya nuna yadda masu ƙananan sana'o'i suke kokawa da tsadar gas ɗin. Ga rahoton nashi.
A masana'antar yin guguru ta su Malam Mustapha, makamashin iskar gas ne kawai yake iya bayar da harshen wutar da za ta iya gasa masara har ya zamo gurguru. Sai dai kuma gashi wannan makamashi na iskar gas mai muhimmanci ga talakan Najeriya ya yi tsada sosai a Jos, arewa ta tsakiyar Najeriya da ma faɗin Najeriya baki ɗaya.
Da abin da ake sayarwa da 3,500, 4,000, yanzu ya zo 8,400 ake siya. To kaga ko a matsayin mu wanda muke sana'a mu don mu ci riba, dole ne mu ci ya shafi sana'a mu, saboda dole sai mun samu mutane wanda suke ci a ƙasar mu su ma su samu.
Like 6 kg muna siya 17, amma yanzu sai kana da almost 4,000 plus kamin ka refilling nashi. It's not easy. Gashi yanzu ba kuɗi. Mutane suna fama ne yanzu. Za ka yi ƙoƙari ka nema kuɗin abinci ne ko ka nema kuɗin siya gas ne.
Tsadar da makamashin gas ɗin ya yi a faɗin Najeriya, kamar yadda kamfanin samar da iskar gas ta Najeriya wato Nigeria Liquefied Natural Gas ya faɗa a watan Satumbar bana, ba wani abu ya haifar da shi ba, illa gazawar da dilolin gas ɗin na Najeriya suka yi wajen iya ɗauka da rarraba ton 450,000 na iskar gas ɗin da kamfanin na NLNG ya ware musu domin amfanin al'ummar ƙasar.
Kamun ka ɗauki mota a nan ta je maka Lagos, ta zo maka da kayanka, sai ka bata mai akalla ba ta sarrafa, sai ka bata 1,500. A litan gas kenan zaka bata naira 1,000, zaka bashi litan gas 1,500, zaka bashi kuɗin abinci, zaka bashi kuɗin hanya, wanda yau kasan mu ta lalace. Sai ga ma'aikaci a hanya in ya ga mota musamman irin namu na gas, sai ce to ai ya sa kwaɗayin abunsa a jiki saboda ai motan kuɗi ne. Ba zai tunanin cewa nawa ka siya ba, ba zai tunanin nawa zaka samu ba, ba zai tunanin cewa kuma yaya 'yan kasa za su ji ba. So duk da tausayawa da za ka yi, da rangwame da za ka yi, da wani abu da za ka yi, to amma har ga Allah wani lokacin sai ka ci zarafinka.
Mu masu amfani da gas muna amfani da shi kuma yana taimaka mana sosai. Ya fi wayansu kalanzir da su wayansu gawayin nan, amma kuɗin ne ka ina ganin gwamnati ta yi wani abu a kai.
Haka kuma tashin farashin makamashin na gas ya shafi farashin wasu makamasin da talakan Najeriya ke amfani da su, musamman gawayi.
Eh, gaskiya ya yi karanci, amma kuma dama lokacin ƙarancin shi ne, amma da suka ga gas ya ɗan yi tsada sai suka ɗan ɓoye.
Wannan tsadar gawayi ya haifar mana fitina, don abin da zaka siya ma tsada ne yake da shi. Ka sai abinci, ka sai gawayi, gawayi ya yi tsada, gawayi 3,000 ina.
Dan shi batun ma gas ma mai sauƙi ne. In an zo kan su madara, su siga, su mai, da siga nawa muke siya buhu ɗaya? 5,500, 700, yanzu 21,500. Mai nawa muke siya jarka ɗaya? 5,000, 6,000, yanzu 28,500. Madara nawa muke siya? 14,000, 15,000, yanzu 66,500. To kaga kuwa batun gas abu ne ma mai sauƙi akan ragowar kayayyakin.
Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
Sai kuma jamhuriyar Nijar, inda bayan shekara 4 a wannan shekarar ne na 2021, hukumomi a yankin Tilaberi suka ɗage dokar hana aiki da babura da aka sanya a wani ɓangare na yaƙi da ayyukan ta'addanci. Bayan ɗage dokar, Yusuf Abdullahi ya jiyo mana yadda mutane a yankin suka ji. Ga rahoton nashi.
Yanayin birnin Tilaberi da ke yammacin Nijar kenan a ranar 1 ga watan Satumba, ranar da hukumomin yankin suka bayar da izinin dawo da zirga-zirgar babura a yankin da ke kan iyakar ƙasar Mali da Burkina Faso, bayan shekaru 4 da gwamnatin Nijar ta haramta zirga-zirgar babura a yankin na Tilaberi da ma wasu yankunan Nijar bisa dalilai na tsaro. Kamar yadda ake gani, 'yan kware-kwaren babura ne ke kai da kawo a ranar ta farko, hakan kuma yana da nasaba da ƙarancin baburan a birnin na Tilaberi, saboda da dama daga cikin masu mallake da baburan sun riga sun batar da su sakamakon wannan dokar. Farin ciki da annashuwa su ne suka mamaye zukatan al'ummar yankin na Tilaberi bayan ɗage wannan dokar.
Gwamnati duk abin da yake yi don mu ne yake yi ma, don mu ne talakawa yake yi ma. Don saboda in babu kwanciyar hankali ga ƙasa fa, mu duka ne abin zai shafa.
An dai baiwa masu baburan izinin zirga-zirga ne daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 7 na yamma, bayan cika wasu ƙa'idodi da hukumomin suka gindiya.
Conditions et avant
Ya ce ƙa'idodin su ne, kafin ka fara amfani da mashin ɗinka to ya zama wajibi ka kawo wannan mashin ɗin a gurinmu tare kuma da takardunsa domin mu tantance shi. Daga bisani ne za mu baka wata lamba ta musamman tare da sauran wasu takardu da za ka yi amfani da su.
et plus la couleur de la moto.
Matasa dai da dama ne na birnin na Tilaberi masu gudanar da aikin acaɓa a baya suka rasa aikinsu sakamakon wannan dokar. Hakan ya sa wasu daga cikinsu suka nemi wata dubara.
Ai da yin bon wato za da
Ya ce a da ina aikin acaɓa ne, amma sakamakon wannan dokar ta haramta zirga-zirgar babura na koma aikin a daidaita. Ko da yake an ɗage wannan dokar, amma ba na ji ko zan sake koma aikin na acaɓa. Amma dai ina mai farin cikin ɗage wannan dokar, zan ci gaba da gudanar da aikina na a daidaita. Ko bayan masu gudanar da aikin acaɓa, su ma masu gyaran babura sun shiga wani mawuyacin hali a sakamakon wannan dokar.
Kadai ta bi gordina fisbillah jami wo poporo
Ya ce a gaskiya wannan matakin na haramta zirga-zirgar babura ya jefa mu a cikin zaman kashe wando.
wai
Ina da yara da dama masu koyon wannan aikin, da mata biyu da kuma 'ya'ya da dama.
ay bumbo fami wono hinka izi
Mun shiga wani mawuyacin hali sakamakon wannan al'amarin.
yan
Hakan dai da 'yan dubaru nake samu na ciyar da iyalina.
media
Amma yanzu da aka ɗage wannan dokar, nan ba da jimawa ba masu babura za su fara kawo mana gyara.
wote go ko hasarate da popori gono. Iwo siga se iwo goyo imu dugu nga famiye jere.
Yankin dai na Tilaberi ya shiga cikin dokar ta ɓaci ne tun shekarar 2017, wanda kuma ke ci gaba da fuskantar hare-haren 'yan ta'adda. Harin baya-bayan nan dai shine wanda aka kai a ranar 16 ga watan Ogis da ya gabata a ƙauyen Bani Bangu, inda aka halaka fararen hula 37. Yusuf Abdullahi, taskar VOA daga birnin Tilaberi a jamhuriyar Nijar.
A wannan shekarar mai karewa ne kuma wakiliyarmu a Kano Baraka Bashir ta samu zantawa da wani yaro ɗan shekara 15 wanda Allah ya hore wa baiwar zane-zane. Yaron dai bai yi karatun boko ba, amma zanen da yake yi tamkar wani babban mutum ne wanda ya karatu mai zurfi. Ga rahoton na Baraka.
Sunana Abdullahi Garzali Abdullahi. Na fara art ne tun ina ɗan shekara 10. To yanzu gashi dai mun kai shekara 15 ina cikin wannan aiki na art. Na fuskanci ƙalubale da yawa. Misalin yadda mutane suke yawan tsangwamata suna kyarana, sabida na fara harkar nan tun kan na iya Hausa boko. Ina yi, sai da na yi wa mutum suna a jikin riga kamar idan ba daidai ba, sai su dinga min shouting suna cewa sun daina bani aiki. Da suke cewa sun daina bani aiki, to ni kuma hakan bai karyan min da gwiwa na daina harkar ba. Sai nake jin ma kamar ƙara mun complex ɗin na yi aikin suke yi. Gashi alhamdulillah yanzu a cikin aikin ma abubuwa da dama ma ina yi, wanda ma wani zubin ma ni ban san zan iya ba ma, sai dai na gani kawai dai ina yi da kaina. Bana yin boko. Dalilin da yasa bana yin boko, ni na yi makaranta ne Arabic da boko. Za mu shiga tun safe sai yamma a taso mu. Eh, amma Arabic ce da boko. Dalilin da haka ne ma ya sa iyayena ba su sa ni boko ba, suka bar ni tun da nake yin Arabic da bokon nan.
Islamiyya ce, amma a ciki shine ake koya masu boko ɗin a ciki. To da Allah ya taimake shi, to shine sai ya samu ya waye da duk harafan duk da nake koya masa. Sai kuma ya zo yake cewa, kin gani Umma, gashi nan ina ɗan zanawa in ga zan iya fitar da lambobi. To da haka sai na ga yana gaya wa yara yana bugun lambar riguna. Sai ga yara na sun kawo masa riguna ya bubbuga. To tun da na ga haka shi kenan sai na ɗora shi da ƙara masa ƙwarin gwiwa ya ci gaba da yin abin da yake yi.
Gaskiya a sati nakan yi aiki ko biyar ko kuma ma wataran ma na jera sati ma ko fin sati ina aiki. A sati dai gaskiya da ke mu dai yara ne, aikinmu dai ba kamar manya ba. Mukan sabon kamar dai a sati mukan haɗa kamar dai ko 6,000 ne ko 7,000. Ina son a rayuwa na duniya ina son na zama babba a ɓangaren artist. Shi ne ma dalilin da ya sa ma nake daɗa ƙwarin gwiwar zuwa in tambayi aiki ko kuma a kira na aiki na tsaya in ɓata lokacina ko babu kuɗi da yawa na aiki.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan makon, sai kuma mako mai zuwa idan mai duka ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana. Kafin mu yi sallama da ku, muna miƙa saƙon godiya ta musamman ga ku masu kallon mu da ma duka waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shirin har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa Allah ya sada mu da alheri a cikin sabuwar shekara.